وأحسن مقيلا. ويوم تشقق السماء بالغمام ونزل الملائكة تنزيلا. الملك يومئذ الحق للرحمن وكان يوما على الكافرين عسيرا. ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا. وقال الرسول يا رب إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا. وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين وكفى بربك هاديا ونصيرا. وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا. ولا يأتونك بمثل إلا جئناك بالحق وأحسن تفسيرا. الذين يحشرون على وجوههم إلى جهنم أولئك شر مكانا وأضل سبيلا.
Jazakallah khairan. Allah saka da alkhairi. Isan da ka ji karatun Qur'ani sai ka ƙara jin cewa lallai Qur'ani shine abincin ruhi, abincin zuciya, da shine ake samun natsuwa kuma ake samun walwala. Allah kar ka haramta mana sauraron karatunka, karatun alƙur'aninka daga bakin bayin Allah irin su Sheikh Sudais. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitab hudan wa dhikra li ulil albab. أودعه من البدائع العجب العجاب وصانه من شين اللحن وطروء المحو وكل ما يستراب وجعله حاليا بالأحرف السبعة وكمال الشرعة وفصل الخطاب وجعله آيته الباقية على امتداد الأحقاب مصداقا لقوله المجيد: سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد. وصلاة ربي وسلامه على من تلقى الوحي من ربه قرآنا فتنزل بين يديه هدى ونورا وفرقانا فجاءنا سامقا بنيانا حتى استوى على سوقه وسعدت الدنيا بأنوار شروقه. أما بعد، أنوا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda ya raya mu zuwa wannan yammaci mai albarka, yammacin Lahadi 11 ga watan Ramadana, hijiran manzan rahama sallallahu alaihi wasallam Daga garin Makka zuwa Madina na da shekara 1444, wanda ya daidai da 2 ga watan Afrilu shekara ta 2023. Allah subhanahu wa ta'ala cikin yassarewarsa da ƙaddarawarsa ya ƙara haɗa mu a wannan cibiya mai albarka ta Agga Islamic Center, wacce take Yola, jihar Adamawa, domin ci gaba da haskakuwa da hasken littafin Allah, magana mai daraja mai tsarki, wacce Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da ita saukarwa na musamman domin ta zama haske maganin duhu, domin ta zama shiriya ga al'umma, domin ta zama jagoran zukata da kwakwale zuwa birnin yardar Allah. Ya Allah, muna roƙonka tare da tsanantuwa da ƙaunar da muke ma littafinka, Allah ka azurta mu da yi masa kyakkyawar fahimta. Allah ka azurta mu da yi masa kyakkyawar fahimta, fahimtar da za ta ƙara mana tsoronka, ta ƙara mana kusanci zuwa gare ka, ta tsabtace tunaninmu da ɗabi'unmu da mu'amalarmu da halayenmu na yau da kullum, fahimtar da za ta zama haske a ƙabarrukanmu kuma ta zama sanadiyar samun babban rabo idan mun koma gare ka. Yau la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha bi qalbin salim. Allahumma amin. Bayan haka akwai tambayoyi kamar haka, bari mu yayi ɗaya ko biyu. Wannan yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam, Allah ya ƙara ilimi, amin. Wannan shine rubutuna na biyu, na rubuto, ina rubutowa ba a karanta min. Da kai da irin ku yi haƙuri, tambayoyin ina ganin su kullum da yawa, to amma yanayin lokaci, in dai ba kuna so mu dan tsayar da karatu mai ta ansa tambayoyi ba, kuma ba wanda zai so haka, gara dai a dan taba nan a taba can ko. Allah ya samu dace. Malam, ina neman shawara ne akan sana'ar, ina neman shawara ne akan sana'a ta, sana'ar ita ce POS, kuma a taya ni da addu'a. Sai ka riga ka ba kanka ansa tunda ka ce a taya ka da addu'a. Ko ba haka ba, ya ce a taya shi da addu'a, mana a sa albarka kenan a ci gaba ko. So ina maka fatan alkhairi, Allah ya ƙara rufa maka asiri, Allah ya buɗe maka hanyoyin arziki da rufin asiri da kuma walwalar aljihu da farin cikin account ɗinka. Ka nemi taimakon Allah in wannan ita ce sana'ar da take kusa da kai, ka yi ta tare da kiyaye dokoki, tare da bin ƙa'idojin da shari'a ta gindaya, tare da kula da abu na farko ya kasance manufarka ita ce taimakon kanka da kawo ma al'umma sauƙi. Karka tsawwala, kar ka cutar, kar ya kasance babu rangwame tare da kai sai a cire albarka a cikin hidindimunka. Abu na biyu, a percentage da ake cirewa, wannan yana da alaƙa ne da hidimar da ake yi na service ne da ake yi, so bai da alaƙa da ƙari ko kuɗin ruwa akan abin da mutum ya karɓa. Rendering services ake yi, kana ba da service ne wanda wannan service ɗin yana da alaƙa da kai kana da access ko kuma ka je ka samu kuɗi, so yanzu ka ba da tsaba, shi kuma ya mayar maka da su a nambobi. So wannan sawwake masa da kai da matsowa kusa da shi da yadda da ya miƙo ya samu, to shine abin da zai biya ka, ba wai ƙari ne akan kuɗin da ka bashi ba. Saboda haka wannan babu damuwa insha Allah. Abu na uku, abin da ake ƙara, abin da ake ɗorawa bisa na riba, shi ma sai kai ƙoƙari kai rangwame, kai abin da ya kamata daidai yadda al'ummar gari suke yi, kar ka tsawwala. Sannan na huɗu, wannan gandun mai wata sana'a ba mai wannan ba, mu riƙa ƙoƙari muna faɗaɗa tunaninmu.
Domin mu samar da abin da ake faɗa ake ce masa a business competitive advantage. Ya za a yi ina da sana'a kaza, duk ga mu 10 a gari muna yin irinta, ya za a yi in je in ɓata dare in yi tunani in ƙirƙiro wani abu ƙari akan yadda suke yi domin in shiga gabansu? Wannan business strategy ne, abu ne mai kyau ƙwarai da gaske. Kuma da yawa daga cikin masu sana'o'i rashin wannan tunanin, wasu kuma suna da tunanin rashin tsaba ko dama shi ke dan kwafar da su. Amma kar ka ɗauko wani tsari na kasuwanci ka ce to tun daban da hanyar da zan yi shi kenan ba zan yi ba. A'a, kai wani tunani, kai ta zurfafa tunani. Kuma daga matsala ake samar da kuɗi. Ai problem ai alkhairi ne. Sai ka duba ka ga wata matsalar da ake fama da ita a kusa da kai, ita kanta sana'ar POS ai problem ne ya kawo ta sai ya zama alkhairi. To akwai wasu matsaloli kewaye da mu wanda inda za a yi tunani za a samu hanyoyin ƙarin samun kuɗi. In kana shirye za ka biya ni consultancy fee, sai ka zo ka ɗan biya ni sai in faɗa maka. Sai mu aje tafsiri da abin nan sai mu koma business. Allah ya sa mu dace. Yana da kyau, wannan darasi ne a harkan business, darasi ne mai zaman kanshi. Mu riƙa faɗaɗa tunani a harkan businesses ɗinmu da muke yi. Ba ja ƙarfin jari ne what matters sosai ko da yaushe ba, a'a, fitar da wani sabon tunani da za ka kawo shi wanda kafin kowa ya farga ka riga ka yi dominating market, ka ci riba, ka fito ka bar musu, ka kirkiro wani sabon abu. Haka ake. Babu wata sana'a, babu wani business da bai da wannan. Ƙwarai da gaske. Da za mu ba da lokaci, zan ba da dama kowa ya faɗi sana'a, zan faɗa maka wani sabon tunani da za ka iya a kan wannan business wanda zai zama sabon abu wanda zai kawo ci gaba kuma ya kawo maka hanyar da za ka ɗan ƙara ƙirga riba. Allah ya samu dace. Wannan ya ce assalamu alaikum rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ba laifi, wata rana in kun shirya sai a yi lecture akan kasuwanci. Yana da kyau sosai mu amfana, mu hango kasuwanci bisa ƙa'idojin masana kimiyyar kasuwanci a turance, sannan kuma mu bi abin da ƙur'ani da sunnar manzala sana suka ɗora mu a kai bisa usul na ƙur'ani da hadisi akan abin da ya shafi business, sai kuma mu fito mu haɗa waƙi abin da yake faruwa yanzu. Kai a inda kake a domin ɗinka, ya za a yi ka haɗa biyun nan uku kuma ka zama liman a babun kasuwancinka. Laifi. Wannan ya ce assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam, ina da mai gida wanda, wa alaikum assalam, wanda ya ce ina da mai gida wanda yana da wasu halaye marasa kyau, yana son ya sa ni a ciki alhali ba na yi. Sai ya ce in zo in kai yaran shi school, sai ya ce in zo in saya masa kaza da kaza. Na tambaya sai a ce min ai giya ce. Ni kuma sai in dawo in ce masa ban samu ba. Na bar shi da aikin kuma yana kirana, ya hukuncin ni ba na yi kuma yana son in halaka? To ai ka yi fatawa, tunda har ka kira abun halaka, kaga sai ka ƙara speed kenan ka arce a guje domin ka tsira da imaninka. In ya kira ni sai in ce masa sai na yi tambaya. Allah subhanahu wa ta'ala yana rubuta ma kowa hanyar da zai samu arziki. Daga cikin sunnar Allah a bayan ƙasa ita ce ba a samun arziki kai tsaye sai ta sanadiyar wane da wane, ko dai ta kasuwanci, ko kuma ka yi aiki a ƙarƙashin wani, ko kuma ka hidimta ma wani, ko kaza irin waɗannan ɓangarorin. Wannan hikima ce ta Allah subhanahu wa ta'ala wacce take wajabta mana ƙarin godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na ɗaya kenan. Na biyu, Da bibiyan hanyoyi masu kyau waɗanda za mu nemi abin da za mu rufa ma kanmu asiri da shi. Aiki a ƙarƙashin wani ba wulaƙantuwa ba ne, ba ya taɓa mutunci, matuƙar za a kare mutuncinka, sannan kuma za ka yi abin da yake daidai da shari'a, ba zai kauce ma mizani da Allah Subhanahu wa ta'ala ya ɗora al'umma a kai ba. Daga cikin manya-manyan usul, ma'ana pillars ko ginshiƙai na shari'a a wajen neman kuɗi ko taimakon wani, shine rabbi inni lima an'amta alayya falan akuna zahiran lil mujrimin. Ya Allah, da ni'imar da kai min, da buɗin da kai min, da taimakon da kai min na lafiyar jiki, ƙwaƙwalwa, iya magana, iya rubutu, mallakar gidan haya, mallakar kaza, mallakar mota, duka waɗannan ni'imomin Allah kai kai mun, ba zan yi amfani da su wajen taimaka ma masu saba maka ba. Bisa wannan malamai suke cewa dukkan wata hanyar samun kuɗi ko kuma wata ni'imar da Allah ya yi maka wacce idan ka taimaki wani shi kuma zai yi amfani da ita wajen saba ma Allah, to bai halatta ka ba shi dama ba. In dai ka sani gidan haya ne kake da shi, kasancewa ga abin da ake yi ba daidai ba ne, shago ne, motar ka ce aka yi amfani da ita wajen saban Allah kaza, ka sani, to falan akuna zahiran lil mujrimin, ba zan zama spinal cord mai ƙarfafa bayan masu saba maka bayan Allah. Bisa wannan bawan Allah da kake aiki tare da shi yake cewa yi masa kaza, yi masa kaza, duk ya halatta kai masa abin da ya nema matuƙar bai saba ma shari'a ba. A cikin abubuwan da ka faɗa, kai yara makaranta, wannan daidai ne, siyo min kaza da kaza, in kaza ne ba kaza ba, kaga ba laifi. Siyo din kaza da kaza, yadda ake rubuta da ɗaya ne. So in kaza ya ce ka siyo, ka siyo a guje, wannan falala ce, ko ma idatan mina sama. Idan kuma kaza, to menene kazan? Dingiya ma kaza ce. So kaga kayi bayani kuma daga cin abin da yake cewa ka yi shine ka siyo masa giya. Kai da yake baka santa ba, da kai tambaya, na ji daɗin wannan abun, ya ce ya yi tambaya din bai sani ba, ya ɗauka lemun kwalba ne ko sai aka ce ai giya ce. To kaga bai kamata ka siyo masa ba. Allah Subhanahu wata'ala ya tsine ma mutum 10 akan harkar giya, daga ciki mai importing, mana mai shigowa da ita, mai fitarwa, mai tatsowa, mai sanya ta a firiji, mai zubawa, mai duk wani abin da yake da alaƙa da giya wajen taimakon a shata a ji daɗi, to an tsine ma wanda ya taimaka wajen wannan. Kuma Allah Subhanahu wata'ala cikin falalarsa bai sanya maka hanyar da zaka samu kuɗi sai ta hanyar giya ba. Wannan yana nuna maka mahimmancin hankali a shari'a. Duk abin da zai kawo matsala ga hankulan mutane, ya zama barazana a kan tarbiyyarsu, to ba yadda za a yi shari'a ta ɗaga ƙafa a kai. Saboda ruguza hankalin mutane, ruguza al'ummar ne gaba ɗaya. Me ya rage? Wane bai da hankali, wane ya taɓu, wane kaza, to ba jama'a kenan, ba al'umma. Shi yasa ina baka shawara, wannan babin ba babin da ake shawara a kai ba ne, tun jiya kafin yanzu ka yanke hukunci. Yawwa, babu wani taimakon shi akan ya sha giya. In ko kai haka ka taimaka, to ko shakka babu tsinuwan nan tana kanka, ta maka ɗaurin minti sama da ƙasa. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kare mu. Bayan haka mun tsaya a faɗin Allah Subhanahu wa ta'ala, aya ta 61, suratul Nur, laysa 'alal a'ma haraj. A karanta mun fassara, muna kan tattauna akan fa'idoji ko kuma darussan da ke da alaƙa da wannan aya. Na'am, akramakallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج عليكم جناح أن تأكلوا جميعا أو أشتاتا، فإذا دخلتم بيوتا فسلموا على أنفسكم تحية من عند الله، تحية من فسلموا على أنفسكم تحية من عند الله مباركة طيبة، كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تعقلون.
فسلموا Jazakallahu khairan. Mun fassara wannan ayar a majalisin da ya gabata. Muna kan tattaunawa akan wasu bangarori masu alaka ta kai tsaye da wannan sura da wannan aya mai albarka. Kamar yadda kowa zai iya tsinkaya daga cikin abin da ayar ta kunsa tare da tuno abin da muka ambata jiya, shine tattaunawa akan ɗaukaka laifi, ɗaukaka zunubi, ɗaukaka damuwa, ɗaukaka damuwa. Ma'ana ɗauke damuwa daga ko akan wasu ɓangarori waɗanda ake ganin akwai damuwa a cikinsu. Daga cikin waɗannan ɓangarorin, makaho, gurgu, a mara lafiya, waɗanda suke shauƙi, suke begen su tafi yaƙi domin ɗaukaka kalmar Allah. To ga yaƙi ya zo, amma babu dama. Kamar yadda ake cewa ga biki amma babu zani, ko? Ga yaƙi ya zo, suna so su ɗaukaka kalmar Allah, suna so su ba addini gudunmuwa, amma makaho ne, amma gurgu ne, amma bai da lafiya. To sai aka ɗauke wannan damuwar da kuke ji, ai alamar imani ce ma, alamar cewa zuciyarku tana da rai ne, shi yasa kuke jin damuwa. Waɗanda ba su da imani, waɗanda ba su shirya su ɗaukaka kalmar Allah ba, ai su neman uzuri ma suke yi. Me suke cewa? Shagalatna amwaluna wa ahluna fastaghfir lana. A mu ai muna da kaza, muna da uzuri, muna da kaza, muna da kaza. Ba sa son fita. Amma ku duk da lalurar ku, laluran nan kuma ba ku kuka ɗora ma kanku ba, Allah subhanahu wata'ala ne ya jarrabe ku da ita. Saboda haka za a ba ku lada kaman kun je yaƙi. Saboda ilimin Allah, Allah ya san cewa da kuna da lafiya da kun je, da idan ku biyu ba kai ba makaho ba ne da kayi, da kai ba gurgu ba ne da ka je. Kaga an ɗauke wannan damuwar kenan. Shine lafazin alharaj. Alharaj a larabci asalin kalmar tana bayuwa ne zuwa addiq wa shidda, abinda yake kunci da tsanani. To amma anan ana nufin raf'ul ithm wa dhanb, ɗaukewar, an ɗaukake laifi da zunubi, mana babu zunubi a kanku. Hakanan mun ambaci cewa akwai wani ɓangare wanda yake da alaƙa da dalilin saukar da wannan ayar bisa abinda wasu cin malaman tafsiri suka ambata, shine alaƙantar da ambatan makaho da gurgu da mara lafiya da abin da yake gaba, an ta'kulu min buyutikum, cin abinci. In ka ɗauki wannan sai ka kawo riwayoyin da aka ambata waɗanda suke tabbatar da damuwar da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi suke ji lokacin da suke tarayya da ƴan uwansu sahabbai wajen cin abinci, irin su Abdullahi bin Ummi Maktum da makamantansu waɗanda ba sa gani. Su kuma sahabbai ba sa so su fifita kansu ko su ji cewa sun samu wata dama wacce ɗan uwansu na kusa bai samu ba. To a daidai lokacin da suke cin abincin nan, kila ya dan kwaso wata loma, kila abin nan hannun shi ya kai inda shi wancan abokin cin abincin nashi makaho bai gani, shi kuma ya ci, kaga ya dan shiga gaban shi kenan. Sai suka ji kunci akan wannan, har suka ce to gara a riƙa raba cin abincin, su waɗannan a zuba musu nasu daban, mu kuma daban, din kada a samu wancan matsala. To a nan akwai wata matsalar da tafi matsalar da kuke jin tsoro. Shari'a kullum idan aka samu matsaloli guda biyu ko kuma aka samu wata matsala, idan matsaloli guda biyu ne, ana duba wace matsala ta fi girma, ita ake fara kayarwa, ko da ko za ta kawo ƙaramin matsala. In matsala ɗaya ce ana so a magance ta, Sai a ce to sai a kalle ta, to wannan matsalar guda ɗaya ba za ta buɗe wata ƙofar wata matsala irin ta ko wacce ta fi ta girma ba. Idan za ta buɗe ƙofar matsalar da ta fi ta girma, to gara a tsaya da ƙaramar. Idan kuma za ta buɗe ƙofar matsala irin ta ne, to sai a auna wacce ce za a iya haƙuri da ita, wacce ce kuma ba za a haƙuri da ita ba. Misali, matsalar damuwar da kuke ji na idan kuna cin abinci, ‘yan uwanku waɗanda ba sa gani ba su ci lomar da kuke ci ba, sai kuka yi shawarar to a raba musu daban, nasu daban, to ai za ta kawo matsalar keɓe su daban, a nuna cewa su daban ne, suna da wata lalura. Wannan kuma zai sosa zuciyarsu, zai kawo musu kunci fiye da kuncin da kuke ji. To din shari'a ta toshe wannan, sai aka ce a haƙura da wannan ƙaramin matsalar. Ku asali Allah ya san kyakkyawan nufin ku, saboda haka ba za a kama ku da wannan matsalar ba. Mun fahimta? Wanda wannan yake nuna mana muhimmancin al'umma karta siffanta da nuna bambanci da wariyar yanayin siffar jiki ga waɗanda suke da wata lalura. Makaho ne ka gani, ba abin da ka fi shi, Allah ya ɗaukake masa gani. Ƙila a ma'aunin lafiyar ido, idan shi ya fi naka lafiya so 100, amma sai Allah ya ɗauke ganin, duk ba ƙwayar ido take gani ba. Shi yasa Balarabe yake bambance tsakanin al'ain da albasar. Bahaushe ma ya ce gani da ido. Ido shine wannan gululin da kake gani, amma shine gani, gani daban, ido daban. So gani shine albasar ko al'ibsar, ido kuma shine al'ain. Sau da haka ga wani idan shi kuru-kuru, dala-dala, manya, amma an ɗauke alatul basar, na'urar ganin an ɗauke ta. Me yasa? Haka Allah yake so da shi. Babu mamaki wancan bawan Allah da bai gani ya fi ka kulawa da sallah, ya fi ka azumin nafila, harshen shi ya fi naka tasbihi, ya fi naka zikiri, ya fi ka kyautata ma iyaye, ya fi ka zumunci, dan abin da Allah ya ɗora a hannunsa baya jin ƙyashin bayarwa, ya fi ka tsarkin zuciya. Duk da haka kuma sai aka shafa ida. To kaga wannan ke tabbatar maka da cewa kai ba wata falala kake da ita aka barka ba. Mun fahimta? Wanda Allah subhanahu wataala ya jarrabe shi ya zama gurgu, shi ma babu mamaki gurgun nan a asalin halitta ne, ko kuma wata matsala, accident ne, hatsari ne Allah ya jarrabe shi. Duka waɗannan darussa ne a rayuwa ga wanda abin ya sama, ga wanda kuma yake gani ba shi yana ganin wanda abin ya same shi. Kana ganin mutum jiya ba haka yake ba, amma ga wata lalura yanzu ta auko masa, sai ka ƙara tawalu, ka kankan da kai a cikin rayuwa, don baka fi ƙarfin a jarrabe ka da wannan ba. Haka rashin lafiya, lafiyar nan Allah subhanahu wataala shi yake ba da ita, wala alal maridi haraj, ko shi yake ba da ita, shi yake kyautarta. In ya so sai ya zare ta baina ashiyatin wa duhaha, kafin kyaftawar ido da bismillah tsar sai a zare lafiyar. Kamar yadda in ya so mutum da waraka nan da nan, shi ma duk abin da aka ga dama sai a mai da shi shine sanadiyar warkewar. Wani zai iya yin shekara 10 yana ciwo, in Allah ya so sai ya kaddara wata iska da za a kada ta shigo ta windon ɗakin shi ya shaƙa, ta ce sanadiyyar warakarsa. Ba Panadol da paracetamol ba ne. Mun fahimta? Allah ne mai warkarwa. Ba abin da Allah bai amfani da shi wajen sanadiyyar warkarwa. Hakan nan ma kaɗai ba dalili sai a zare ciwon shi kenan. Wa idza maridtu fa huwa yashfi. Ina fata mun gani. To waɗannan siffofin matsaloli da ake samun suke samun wasu a cikin rayuwarsu, duka karatuttuka ne a cikin rayuwarmu. Mu ƙara tsoron Allah. Idan ka kalli wane Shi yanzu bai gani, sai ka ji kunyar Allah, kai amfani da idanka kai kuma wajen saba ma Allah. Akwai kunya ko ba kunya? Sai ka ji kunyar Allah. Shi yanzu yana so ya ga duniya, ya gama mai take ciki, bai taba ganin yanayin matarsa ba, bai santa ba, 'ya'yan shi bai san su yadda suke ba, sai dai ya abin. Yana tambayar da hasashe ya duniya take. A daidai lokacin da wani kuma ba shi ba, shi kuma babbar ni'imar da yake amfani da ita wajen saba ma Allah ita ce idan nashi. In Allah ya so sai ya zare. Wallahi al'azim, akwai wani bawan Allah da yake saba ma Allah da ganinsa. Ko kun san an zara ganin nan yanzu bai gani? An zare, bai gani. Wa ma nursilu bil ayati illa tahwifa. Waɗannan abubuwan Allah yana aiko su ne domin su zama izina, domin tsoratarwa. Da gaske ake so ka tsorata dinka shiga taitayinka. Kuma idan Allah ya tashi jarraba bawa, sai a zare a lokacin da bai tunani, kila sai ga to ai yayi kaza, yayi kaza, na yayi kaza, so kaza, ai kamar ba wata matsala. Wa umli lahum ne. To kuma fa har gara wanda za a jarrabe shi da matsalar akan wanda za a ƙyale shi sai ya je gobe kiyama ya gani. Duk wanda aka jarrabe shi yanzu ya daina ganin bayan saban Allah da ya yi da idonsa, kaga yana da damar nan da nan ya tuba, kuma in ya kyautata tuba Allah zai karɓa. Wanda shi kuma kullum yana ganin kamar bai komai ba, sai gobe kiyama ya ga tarin zunuban da ya tara da ganinsa. Shi yasa ni'imar gani babbar ni'ima ce. Mu yi ƙoƙari mu taƙaita saba ma Allah ta sanadiyar abin da muke gani. Kuma yawancin abin da muke gani su suke haifar da ko tsarkin zuciya ko akasin haka. Idan mutum yana yawan kallon saɓan Allah, to ko shakka babu wannan saɓan da abubuwan da yake kallo suna haifar da tsatsa da datti a cikin zuciyar shi. A hankali a hankali suna accumulating, suna haɗuwa har ya kasance zuciyar ta doɗe gaba ɗaya, babu alkhairi a cikinta. Albishirin duk wanda Allah ya jarrabe shi da makanta, manzan rahama sallallahu alaihi wasallam ya yi bishara ga wanda aka jarrabe shi da rashin gani. Wani tagomashi zai samu, wani alkhairi zai samu? Aljanna, aljanna. Amma ya kasance ka siffanta da haƙuri da rashin jin damuwa cewa kai an jarrabe ka da wannan matsalar, kai kaɗai ne a duniya, kai ne ga wane da wane, amma kai aka jarrabe ka don duk in babu wannan tare da ihtisabi da neman lada da mai da al'amari ga Allah, to wanda aka jarrabe shi da wannan yayi haƙuri, a aljanna ce sakamakonsa ko makomarsa insha Allah. Daga cikin ɓangarori masu muhimmanci waɗanda suke da alaƙa da sanadiyyar saukar wannan ayar shine sahabban manzan rahama sallallahu alaihi wasallam sun kasance idan za su tafi yaƙi sai su zo su samu wasu abokanansu, sai su ce ga mukullayen gidanmu, in kun buƙaci wani abu ku shiga ku ɗibi daidai buƙatarku, la haraja alaikum. To su waɗanda aka ba su amanan makullan ko mabuɗan sai su riƙa jin cewa kai, anya sun ba su tsakani da Allah ne, ma'ana ko daidin sun amanantar da mukullan a hannunsu sai suka ce mun ɗan ba ku dama, sai su riƙa jin ba su natsu ba. To duk da sun ba su dama sai su ki buɗe gidan su ɗauki wani abu. To sai Allah ya ce au ma malaktum mafatihahu, ko gidajen da kuka mallaki mabuɗan, mallaka a nan ma'ana aka ba ku amanar makullan gida. Kafin mutumin ma'abocin gidan ya yi tafiya ya ce in ka buƙaci kwanan shinkafa ko kwanan acca ko gero ka je ka ɗiba.
To wannan damuwar da kake ji kamar ba har cikin zuciyarsa ya baka ba, Allah ya ce karka ji wannan damuwar, in dai buƙatar ta taso je ka ɗiba. Kaga wannan yana da alaƙa da raf'ul haraj. Sai mu ce raf'ul haraj in ka tattaro su, ɗaukake damuwar da kunci da zunubi, shine abin da ya shafi makafi, abin da ya shafi makafi da guragu da mara lafiya, marasa lafiya wajen abin da ya shafi jihadi. Na biyu, makafi da guragu da marasa lafiya wajen tarayya da su wajen cin abinci. Na uku, waɗanda suka yi tafiya suka ba da amanar makullansu cewa sun ba da dama in an buƙata a je a taba, to su ma an ɗaukake wannan damuwar ko wannan kunshin. Laisa alal a'ma harajun. Al'a'ma makahu, al'a'ma shine faqidul basar, wanda ya rasa idansa, ba faqidul basira ba. Shi yasa wani yake cewa laisa al'ama amal basar walakin al'ama amal basira. Laisa al'ama amal basar wa innama al'ama ama al-basira. Yace makanta ba ita ce makantar ido ba, makantar gaskiya ita ce makantar zuciya. Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce afalam yasiru fil ardi fatakuna lahum qulubun yaqiluna biha aw adhanun yasma'una biha fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Kaga nassi fil mas'ala. Allah subhanahu wataala ya ce wai su ba sa yawo ne a bayan ƙasa, ba sa fatauci, ba sa yin tafiye-tafiye ne. Me yasa ba za su yi ba? Fatakuna lahum qulubun yaqiluna biha, su riƙa ɗaukan izina da darussa na halittun Allah da suke gani, abubuwan ban mamaki. Ka je nan garin ka ga launin bishiyoyin nan ƙasar daban, waɗannan gajeru, waɗannan dogaye. Idan ka je ka ga launin mutane daban, ka ga launin abinci, ka ga launin dabbobi, ka ga launin ƙasa, ka ga hadari da gajimari, har yanayin gajimari da hadari na ƙasashe daban-daban da yadda yake. Wata ƙasar in ka je za ka ga gajimari da hadari kusa da kai ƙasa-ƙasa sosai, duk haka ƙasar take. Wani kuma can sama, wani garin za ka ga tazara tsakanin rana da wata kamar ya fi kusa. Me dalili? Saboda can suna ɗan sama, nan kuma kana gangare. Duka fatakuna lahum qulubun ya'qiluna biha. Ka je ka ga kalar ƙasa na wata ƙasan daban, kalar daban da irin ta kufare ta wure wure cake ko wure Hausa, sai ka ga daban. Ka ga ƙwari na ƙasa kaza, akwai ƙwarin da kai baka, ƙwarin da baka taɓa ganin shi a garinku ba, kuma suna nan suna rayuwa. Duka wannan fatakuna lahum qulubun yaqiluna biha. Ka ɗauki izina da darasi har yadda ruwan sama yake sauka. Jama'a kun san kowane ɓangare na duniya akwai yanayin saukar ruwansa, ba iri ɗaya ba ne, ba iri ɗaya ba ne. Akwai ƙasar da ƙwayar ruwansu in yana sauka ƙwayar ta fi kauri akan na ƙasa kaza, kaurin ƙwayar. Ƙwarai? Akwai ƙasar da ƙwayar ba ta da kauri, ruwan saboda haka in ya tashi sauka bai da nauyi, iska tana kaɗa shi yadda take so saboda rashin nauyinsa. Kuma duka waɗannan suna da asali a ƙur'ani da yadda malaman ƙur'ani suka fitar da su a ƙur'anance, kuma akwai su a waƙi'i, practically yana faruwa. Fatakuna lahum qulubun yaqiluna biha aw adhanun yasma'una biha, ko kunnuwa su riƙa ɗaukan izina saboda abin da zaka ji. Sai Allah ya ce fa innaha la ta'mal absar, kamar an taka burki ne aka ce inda gizo ke saka, inda matsalar take, ba idan ne babu ba, ba kunnuwan ne babu ba. La ta'mal absar, ba idan ne ba sa gani ba, walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Zuciyar ne idanuwanta suka makance, saboda haka ko Ido ya hango, transmission system ɗin ba zai tafi ya kai sako zuwa zuciya ba, ballantana ta tasirantu. Mun fahimta? Saboda haka an gani, amma network da igiyoyin da za su kai saƙon an datse, saƙon ba zai je ba. Kamar yanzu kai da kake amfani da waya, idan babu network ana jin muryarka? Amma kuma ka yi magana. To yin maganarka ita ce ganin ayoyin Allah, amma tun da ba network, saƙon ba zai isa zuwa zuciya ba, kamar yadda muryarka ba za ta isa zuwa ɗayan ɗan uwanka da kake waya da shi ba. Fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fi sudur. Daga cikin fa'idojin da za a samu a ƙarƙashin wannan lafazin ita ce gwargwadon yadda kake ɗaukan izina da darussa na daga abin da kake gani a rayuwa, to gwargwadon alamar da take tabbatar da rayuwar zuciyarka da cewa lafiyan talau. Daga ina muka samu wannan? Daga faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubu allati fi sudur. Wani mai hikima yake cewa in kunta la tasma'u dhikra fa fi ma tara fi ra'sika alwa'iyan al'ayn wal basar. In kunta la tasma'u dhikra fa fi ma tara fi ra'sika alwa'iyan al'ayn wal basar, laysa al-asam wala al-a'ma siwa rajulin lam yahdihi al-hadiyan al-ayn wal athar. Yake cewa in kunta la tasma'u dhikra, idan baka jin wa'azi, ji ba ji na ya shiga kunnanka ba, ma'ana baka amfanuwa da wa'azi da nasiha, baka tasirantuwa, baka gyarawa, fa fi matara, to me amfanin abin da kake gani? Me amfanin idonka? Me amfanin jinka? A daidai lokacin da wani shi yana roƙon Allah da zai samu dama idanunsa su buɗe ya ga sararin samaniya ya ƙara imani. Kana jin ayoyin Ƙur'ani, kana jin hadisan manzan rahama sallallahu ba sa maka tasiri saboda dattin zuciya, saboda ƙin karɓan gaskiya. A daidai lokacin da wani yana bege da ƙaunar ya ji ayar Ƙur'ani aya ɗaya, amma kurma ne tun da ya taso, bebe ne. Kana yin furici da kalmomin da kaga dama a daidai lokacin da wani yana bege da ƙaunar dama zai iya yin furici ya ce astaghfirullah, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala hawla wala quwwata illa billah. Sai kuma yanzu bakinka ga yana kullun tar bayanai kake yi, baka jin cewa baka ba harshenka haƙƙinsa na bashi dama ma ya tasbihi ba. Shi kuma wani yana ne yana ƙaunar ya samu wannan damar. Sai ce to me amfanin jin, me amfanin ganin, me amfanin bakin? Fi ra'sikal wa'iyan al'ain wal basar, bayan a kanka ga instrument nan da tools, ma'ana kayan gani da Allah ya jibge a sansanin kwakwalwarka da kwanyarka, an maka kayan jijiyoyi da ɓangarori na musamman masu taimaka maka ka gani. Duk wannan kanikancin da aka yi na ƙera kwakwalwar, amma kai bai maka amfani ba. Sai ce laisal asam walal a'ma siwa rajulin. Sai ka ji makaho fa ba shine wanda bai gani ba, kurma ba shine wanda bai ji ba, bebe ba shine wanda bai magana ba. Waye kurma, waye makaho? Shine mutumin da lam yahdihil hadiyan al'ain wal athar. Shine mutumin da duk abin da yake gani, duk abin da yake ji, duk abin da yake saurara har yanzu ba su zama masa fitilla da za su haskaka masa hanyar tsira ba. Mecece amfanin fitillar da ta yi baka haske amma ba ta baka aminci ba? Mun fahimta? Mathaluhum ka mathalil ladhi istawqada naran falamma adaa'at ma hawlahu dhahaba Allahu bi nurihim wa tarakahum fi dhulumatin la yubsirun summun bukmun umyun fahum la yarji'un. Kana da ido, kana da shi, to a gani a ƙas, a gani ta wajen tasirantuwa da abin da kake kake gani. Shi yasa Allah subhanahu wataala sai ya maka ayoyi da yawa masu tabbatar da ikonsa ta ɓangaren abin da zaka gani. Afalam yanzuru ila samai wal arda madadnaha zawjin bahij, sai ya ce mene? Tafsiratan wa dhikra li kulli abdin munib. Karatu, darasi, faɗakarwa, nasiha. Sannan wasu ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala ya yi maka su ne ta ɓangaren abin da za ka ji. Ga iska nan ba ka ganinta amma ka san akwai ta, kana jin ƙaranta amma ba ka gani. Wannan darasi ne da aya ta ɓangaren abin da kake ka tabbatar da samuwan shi amma ba ka ganin shi kuma kana jin shi da kunnanka. Ga abin da ya shafi sauti, kunnankan nan da abin da kake sauraro ya isa ya kara maka imani. Wani kanikanci, wani abubuwan ban mamaki ake yi har sauti ya iso maka. To in duk wannan bai maka amfani ba, to kai ba mai ji ba ne, kai ba mai gani ba ne. Allah ya sa mu zama masu jin gaskiya, masu binta, masu ganin gaskiya, kuma masu aiki da ita. Wala ala al'a'raj haraj. Al'a'raj gurgu. Waye gurgu? Shine duk mutumin da bai tafiya a miƙe, aka gaza samun daidaituwa tsakanin kafafuwansa guda biyu. Alladhi yamshi mashyan ghaira mustaqimin, wanda yake tafiya ba tare da daidaituwa ba. Amma a wannan babin a mataki-mataki ne. Akwai wanda limfin yake, mana ɗan karkacewa kaɗai, kaga wannan ba za ka kira shi gurgu. Akwai wanda kuma fiye da haka ne, kamar yadda makantar da level na rashin ganin shi ma hawa-hawa ne. Shi yasa a Larabci kowane mataki na gani akwai yadda ake bashi, wanda ko a Hausa ma a ce mai gani abin nan bai gani da daddare, sai da rana yake gani, wanda kaza dindimi kaza da sauransu. Ko Larabawa suna da al'amash. A gani al'amash shine wanda yake da umusha, ko kuma wanda shi ganinsa yake bambantuwa tsakanin lokaci zuwa lokaci misali. Amma kusan ganin ya kusa tafiya, amma kuma yana ganin dishi-dishi. Al'amash ɗaya daga cikin malaman mene na hadithi ko shine akwai abokin shi sunan shi Al'araj. Wata rana suna A'raj ne sai yake cewa da A'mash, malamin hadisi, malamin tafsiri, malamin Qur'ani, ya ce zo mu yi tafiya, zo mu yi tafi. Kamar misali ka ce su gangaro daga nan su gangara zuwa ƙarshen 80 unit nan misali. Sai in ban manta ba sai Amashin sai ya ce, ah, yanzu kana so in mun taho ga Amash ga Araj sai mutane su ce ga gurgu ga makaho suna tafiya tare. Sai ya ce, wa malana, me laifinmu? Mu sami lada sun yi gulmarmu, su kuma su yi zunubi. Sai ya ce, a to wa malana an naslama wa yaslamu, me to zai cutar da mu in ba mu samu lada ba su ma ba samu zunubi ba, duk shikenan kowa ya kuɓuta. Kaga fiqihun magabata kenan. An daɗe ana samun 'yan majalisa ko masu zama a kan hanya kenan. Laisa alal a'ma harajun wala alal a'raj harajun wala alal marid haraj. A Qur'ani ba a maimaita wata kalma haka nan kawai. To me yasa kalmar ba ta yi tsawo ba, statement ɗin bai yi tsawo ba, jumlar ba ta yi tsawo ba, amma aka dinga saka haraj haraj? Da sai a ce laisa alal a'ma wala alal a'raj wala alal marid haraj. To Larabci shi ba ma'auni ɗaya kullum ake auna kalmomi ba, ba haka yake ba. Akwai inda maimai matsala ce, akwai inda maimai kuma ado ce, ado ne.
Mun fahimta? Akwai inda in aka maimaita kalmomi to sai ya zama tamujjuhul asma. Me suna wannan? Kunnuwa suna kyamatar wannan sautin saboda an ta maimaitawa. Akwai inda kuma maimaitawan ne adan zancen. Mun fahimta? Yanzu anan ado ne aka ƙara mai lafazin laisa alal a'ma harajun wala alal a'raji harajun wala alal maridi haraj. Sai mai tambaya ya ce to wani irin ɓangare na ado ne aka yi ma wannan jumlar? Sai a ce amsar ita ce ta ɓangarori kamar haka. Na farko, idan da an musu kuɗin goro aka ce da makaho da gurgu da mara lafiya duka ba matsala a kansu, ƙila gobe ko jibi wani zai ce ai akwai ɗan bambanci tsakanin matsalar makaho da matsalar gurgu, tabbas wanda bai gani matsalar shi tafi yawa, so ƙila ɗaukake zunubin da bambanci kenan. Aka ce a laisa, duk ɗaya ne, laisa alal a'ma haraj wala alal a'raj haraj wala alal marid haraj, ɗaya kenan. Ado na biyu, ƙila wani ya ce a wannan kore zunubin yana da alaƙa ne da wani lokaci takaitacce, yana da alaƙa ne da wani zamani. A'a, sai aka dinga maimaitawa, duk inda aka samu al'a'ma to an cire haraj, duk inda aka samu al'araj an cire haraj, duk inda aka samu almarid an cire haraj. A zamanin annabi ne sallallahu, a zamanin sahabbai ne, a zamanin tabi'ai ne, a zamanin mu yanzu, laysa alal a'ma harajun wala al'araj haraj. Dalili na uku na adan zance shine ta'kidun nafi, ƙarfafa korewar. Eh, wannan zunubin da kake tunani babu shi fa, shi ɗin dai fa babu shi, shi ɗin dai babu. Duka wannan yana da alaƙa da hikimar maimaita zance. A taƙaice, ayan nan shin tana da alaƙa da jihadi ne? Shin tana da alaƙa da abinci ne? Magana mafi rinjaye, mafi inganci ita ce ɗauke zunubi da laifi da damuwa akan waɗannan mutanen da aka ambata, sawa'un a jihadi ne, sawa'un ba a nan ba ne. Sai malamai suka yi la'akari da wani abu guda ɗaya. Me dalilin da ya sa aka ɗauke musu waɗannan matsalolin? Dalili shine raunin da suka siffanta da shi. To duk inda aka samu wannan raunin an ɗauke ki haraji. Shi ya sa a ayar tauba sai Allah ya gabatar da ambatar rauni, masu rauni, laisa ala du'afa'i wala ala al-marda wala ala alladhina la yajiduna ma yunfiquna harajun idha nasahu lillahi wa rasulihi ma ala al-muhsinina min sabil wallahu ghafurur rahim wala ala alladhina idha ma atawka litahmilahum qulta la ajidu ma ahmilukum alayhi tawallaw wa a'yunuhum tafidu min ad-dam'i hazanan alla yajidu ma yunfiqun. Sau da haka da su da makamantansa a babin rauni, a babin matsala, duk inda aka samu wannan to an ɗauke wannan laifin, wannan damuwar, wannan kuncin, wannan zunubin, wannan abin da kuke ganin yana sosa zuciyarku, ku sha kurminku, ku 'yan gatan Allah ne. Sahabbai kenan, ku 'yan gatan Allah ne. Fa'alima ma fi qulubihim, Allah ya san zuciyarku, babu abin da ke cikinta sai imani, sai san juna da alkhairi, sai san kyautata ma junanku. To wannan kuncin da kuka ji an goge shi, Allah ba zai kama ku da shi ba. Ku ci gaba da rayuwa tare da baza alkhairi ga 'yan uwanku har ku haɗu da masoyinku sallallahu alaihi wasallam ba tare da kun canza daga abin da ya barku kuke ya barku a kai ba. Kuma masu sauraro da nima mai magana, mu ci gaba da tafiya akan wannan tafarki na gaskiya har mu haɗu da babban masoyi sallallahu alaihi wasallama cikin aminci. Wa sallallahu wa sallama baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.